Jama'a, assalamu alaikum warahmatullah. A wannan lokaci, duba ga canji na yanayi na damuna, kan haka nake so in bada fa'ida ga wannan zazzaɓi mai nacin tsiya. In bamu manta ba, za ku ga lokaci na damuna ana ta yawan zazzaɓi, da an je an gwada ka za a ce malaria, typhoid, malaria, typhoid, shi ne dai ciwon ɗan Najeriya. Wanda yake wannan, amma na wannan lokaci ya zo da wani irin salo, yana zuwa da za a ga jiki temperature ya ɗau zafi sosai fiye da tunani, don ni nan na yi shi. To ƙarƙashin haka nake so in ja hankalinmu ga abubuwan da suke kawo wannan zazzaɓin, musamman wa'innan abubuwa guda biyu da suka zama ruwan dare: malaria, wanda ake samun ta as a result of plasmodium parasite, wanda plasmodium parasite ƙwayar cuta ce da ake samun ta a jikin macen sauro take yaɗa ta. So wannan idan har a wannan lokacin kana barin sauro yana cizon ka wanda baka damu ba, to za ka samu malaria. Haka kuma typhoid, Salmonella typhi, shi ma ƙwayan bacteria ne da ake samun shi a cikin contaminated ruwa, ruwan sha, fruit da sauran wasu abubuwa. Sai kuma abu na ƙarshe shi ne danshi, wanda yake kawo irin flu ɗin nan, flu kaman common cold, mura, sanyi mai riƙe hanyoyin abin nan, za ka ga ka fara mura, daga nan sai jiki ya ɗauki zafi. To ƙarƙashin haka nake so in bamu fa'ida, sannan kuma mu kiyaye causes ɗin abin da ke jawo wannan matsaloli. Sannan kuma ga fa'idar da za a yi amfani da ita, insha Allahu za a samu tazargade da lemon tsami a tafasa shi, domin wannan tazargaden idan ka je ka duba yana ɗaya daga cikin wata allura, sinadaran da ake shan wani ƙwaya artemether da sauransu, saboda daga family ɗin artemisia kenan. Wannan shi ne tazargade, za a ɗebe shi cokali ɗaya babba, a tafasa shi ruwa 1 cup, a matsa mishi lemon tsami idan baka da ulcer, ka sha da safe, ka sha da rana, ka sha da daddare sau uku. Insha Allahu wannan zazzaɓi da ake yi, Allah zai baka sauƙi a kan shi. Jama'a, assalamu alaikum warahmatullah.